Cikin wata hira ta musamman da aka yi da tsohon gwamnan jihar Zamfara, Yariman Bakura, ya bayyana wasu abubuwa ɓoyayyu muhimmai game da yadda aka taso da yunƙuri na wato koyin shari'ar musulunci a jihar, da yadda wasu jihohin suka yi koyi da su, da kuma irin makircin da aka yi aka ruguza wancan tsari. A wannan zantawa ya ba da wasu labarai waɗanda za su tabbatar ma da irin ƙoƙarin da magabatan shugabannin siyasa suka yi a ƙasar nan tamu. Duk da kasancewar mun gina akan zagin shugabanni a ƙasar mu Najeriya da tsine musu da Allah wadai da su, muna ganin kamar ba sa kishin addini. To amma kuma idan muka bibi tarihi, muka tuntuɓi masana da manya, za su ba mu labarin wasu abubuwa wanda za su tabbatar maka da cewa manyan nan su suka tsaya suka kafa addinin musulunci da kafarsa a arewacin Najeriya, domin ba don wannan ba da an ci nasarar yin amfani da tsarin mulkin Najeriya an rushe addinin musulunci. Ko ka san cewa mafi yawan dokokin kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi daidai da tsari da dokokin shari'ar musulunci, wanda kuma wannan ba wasu ba ne suka yi hoɓɓasa wajen shigar da waɗannan tsare-tsare a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya irin magabatanmu waɗanda suka tsaya tsayin daka don su ga sun taimakawa addinin musulunci? A cikin wannan zantawa, Yariman Bakura ya ba da labarin yanda ya gayyato masana shari'a, suka kuma labarta masa yanda ya dace a gudanar da shari'ar musulunci a jihar ta Zamfara. Ya suka bayyana masa cewa duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a yi abin da bai ci karo da tsarin wato kundin tsarin mulkin Najeriya ba, kuma aka dinga bi, babu abin da aka ga ya saba sai abu ɗaya tal. Wani abu ne? Shine tsarin kashe wanda ya ridda. Amma in banda wannan, duk sauran tsare-tsaren zaka samu dama addinin musulunci ko dai sun zo ɗaya ko kuma sun zama sun yi kama da juna a ta wasu wajejen. To amma kuma bayan zaman Yariman Bakura da masana addinin musulunci daga cikin al'ummar musulmai, ya yi ƙoƙari ya ƙara janyo limaman kiristoci, fastoci, a inda su ma ya ji ta bakin su. Ya bayyana musu manufofinsa na yin wannan shari'a, ya tabbatar musu da cewa waɗannan ƙa'idoji da za a zo da su da wannan shari'a akan musulmi kaɗai za ta yi aiki, ba ta shafi kiristoci ba. Wala Allah ya yi wannan ne domin ya danne tunaninsu daga tunanin cewa za a yi amfani da shari'ar musulunci wajen uzura musu ko sa su bi dokokin da ba na addininsu ba. Sai dai kuma bayan ya musu wannan jawabi, ya lissafa musu ire-iren abubuwan da za a hana a cikin wannan shari'a. Abu na farko shine hana zinace-zinace, wato gina gidajen karuwai. Take a nan fastocin suka tabbatar masa ai addinin kiristanci ma ya hana wannan. Zai hana shan giya, suka ce mu ma addinin mu ya hana wannan. Zan hana caca, suka ce mu ma addinin mu ya hana. Saboda jin daɗin kalaman Yariman Bakura, wani fasto ya miƙe take a nan ya nemi da a ƙara da hana shan sigari, domin ya ce addinin mu na Kiristiyaniti ya hana shan sigari. Sai dai Yariman Bakura a nan ya bayyana cewa mu addinin musulunci bai hana ba a iya tashi fahimtar. Sai dai kuma ya bayyana cewa an dai ce tana cutarwa, amma kuma ilimi kogi ne. Wannan shine iya abin da shi Yarima ya saki ya sani. Amma in banda haka, malamai da yawa sun haɗa akan haramcin shan sigari, domin kuwa sigari tana cikin almubazzaranci, sannan kuma tana cutarwa, sannan abu ne da ba a ganin sa a ko ina sai wajen mutanen banza. Al'ada ce dai ta mutanen banza a mafi yawan gurare. Almuhim, bai sani ba ne ya faɗi waccan magana. In banda haka, yanda suka ce a kiristanci an hana shan sigari, addinin musulunci ma wato ko malamai sun bi diddigi sun tabbatar da haramcin shan sigari. Saboda me? Almubazzaranci ce, sannan tana sa mutum cuta. Addinin musulunci kuma ya hana cuta, la darara wala dirara. To fa duk da wannan ƙoƙari da Yariman Bakura da yanda ya samu hujjoji daga malaman coci cewa waɗannan tsare-tsare da musulunci ya zo da su, su ba nasu addinin ya zo da su, kuma abin da ya zo da shi ba wani abu ne da zai take haƙƙin ɗan adam. Kwatsam lokaci guda sai ga kiristocin Najeriya sun fara zanga-zanga a wasu jihohi, suna da'awar cewa za a ƙwace Najeriya ko za a musuluntar da Najeriya. Wannan ma ba shine ƙalubale mafi girma ba. Mafi girman ƙalubale shine abin da ya ambata cewa turawan yamma sun turo wakilansu daga ƙasashe daban-daban domin su sa ido, kuma daga ƙarshe suka riƙa ziga mutane akan cewa wannan tsarin tsari ne da bai yi ba, zai wargaza Najeriya. Da dai wasu kalamai manya-manya wanda ya yi a cikin jawabansa, zaka fahimci irin ƙoƙarin da ya yi na asasa shari'ar musulunci da kuma irin zagon ƙasan da aka yi aka wargaza wancan tsari. Duka dai in ka saurari shirin har ƙarshe, za ka fahimci cewa yin shari'ar musulunci a faɗin duniya yana samun zagon ƙasa da tasgaro ne daga wasu mutane waɗanda suke rajin kare haƙƙin ɗan adam, suke ɓaɓatun cewa su masu kare haƙƙin ɗan adam ne. Amma kuma idan ka bibiyi abin a haƙiƙa, za ka gane cewa suna kare haƙƙin ɓanna ne, ba wai suna kare haƙƙin ɗan adam ba. Domin ɗan adam ya haɗa abu biyu, maslaha da ɓanna. Wani lokacin ɗan adam ya aikata alkhairi, wani lokacin ya yi ɓanna. To janibin ɓannar shi suke ɗaurewa da sunan kare haƙƙin ɗan adam, shi suke karewa da sunan kare haƙƙin ɗan adam. Suna ɗaurewa ɓanna gindi. A ƙyale mutum ya abin da ya ga dama na baɗala, wai wannan shine haƙƙi na ɗan adam. Allah ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan hirar. Duk wanda yake so ya fa'idantu, ya san sirrin makircin da ake wa musulunci da zagon ƙasan da ke ciki, ya saurari wannan hirar har ƙarshe.
A haka kuma ciki ko Allah ya gaskanta wannan abun.
Na samu aka samu wannan nasara. To, dawa ga maganar ita ƙaddamar da shari'a, da na dawo Gusau na ƙaddamar da kwamiti na malamai da kuma masana shari'a musulunci irin su ɗan Bungudu, wanda suka san shari'a zamani. Sai na ce masu su hito, na kira 'yan jaridu gaba ɗaya, na ce masu zan yi shari'a musulunci, saboda haka ga kwamiti na kafa, su hito mana shawarar yadda za a yi shari'a musulunci a jihar Zamfara. To, na ba wannan kwamitin wannan aiki, suna nan suna ta yi. Da yake to an kaddamar da shi bayanai, jarida tun duk Najeriya an ɗauka, da talabijin an yi ta faɗa. Sai zama duk embassies na Najeriya suka tare Zamfara, kowa na da wakili, America ne, Ingila ne, Germany ne, kowa ya aika ɗan jami'in tsaron shi bature, ana ta bin wannan kwamiti zaman su a ga me suke son su yi, me za su ce, kuma ta nan a gaya za a yi a jawo ra'ayinsu ga wasu abubuwa. Shikenan, don saboda sun kira mutane su ba su nasu shawarwari. Ina nan ina jiran kwamitin nan suna aiki, sai wasu bayan Allah, su Professor Ibrahim Ahmed Aliyu na ABU Zaria, suka zo suka same ni, su bakwai ko su tara, ina jin su tara ne, da daddare. Su ne malamai ne na wani sashen Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da ake kira Center for Islamic Legal Studies, ABU Zaria. Ba abin da suke karantawa da karatu shine fannin shari'a kawai ta musulunci. Sai suka zo suka ce mani to sun ji na yi huruci cewa zan yi shari'a musulunci, kuma sun ji na kaddamar da kwamiti, to ya kamata a samu masana. Sun ga ya kamata a samu masanan da za su zo su taimaka mani. So shine suka zaɓa kansu, daga dakta sai senior lecturer, sai waɗanda suke kowane su karatun shi kawai zalla shari'a musulunci. Suka ce suna son yi abin da ba zai saba ma tsarin mulki ba. Suka ce sun diba tsarin mulki gaba ɗayan shi, abu ɗaya kawai ne mutum ba zai yi ba a Najeriya wanda ya shari'a musulunci, shine hukuncin ridda. Amma banda hukuncin ridda, babu hukuncin da ba a yi a kan tsarin da aka yi na shari'a na mulki na Najeriya. Wato kenan waɗanda suka hito da tsarin mulki tun na kamun su Shagari har zuwa yau sun iyaka ƙoƙarin su. In ka dibi duk tsarin mulkin da aka yi, musulmin da na shiga cikin wannan tsarin mulkin sun yi rawar gani, domin sun hito da kariya ta musamman, kuma sun sa sashi-sashi na musamman wanda zai ba kowace gwamnati ta jiha, ba ta Zamfara kawai ba, duk jihohin musulmi na Najeriya suna kaddamar shari'a musulunci. Abinda kawai ne ba za su yi ba a kotunan musulunci shine hukuncin ridda. To sai na ce masu to shikenan. Muka tattauna, suka ce za su ba su dama su je su tsara mani. Na ce su je su yi. Na aka ƙara meeting da daddare ƙwarai, na kawo kuɗi na ba, suka ce man sam ba sa son ko kwabo, wannan aiki za su yi saboda Allah, kuma ba wanda suke sai ba su ladar da za su samu illa Allah. Ni ba su son ko kuɗin mai gare ni. Nai nai nai, suka ce wala ba su karɓi kwabo ba, suka tafi. Wannan kwamitin suna cikin aiki, sai suka dawo suka ce mani a lokacin da na ba su yayi kaɗan, suna son ƙara musu wa'adi. Sai na ƙara musu sati 2 ko 3 ne, na manta. To bayan na ƙara musu, sai waɗannan suka dawo. Kullum su zo, in sun yi kaza suka ɗan yo aiki, su zo na mu tattauna, su yi man bayani, mu tattauna da ni.
Wancan kwamiti na?
Eh, na a wancan kwamiti ne.
Na malamai?
Na Zaria. Na jami'ar Zaria. In suka zo da dare suke zuwa, bayan sun ƙara ayyukan su, mu yi ta wani lokaci har sai mun yi sallah asuba da su, sannan su tafi. Sai cikin dare muke aiki. Muka zo, aka zo da ni da attorney general ɗina na wannan lokaci, Ahmad Bello Mahmud, da kwamishinan addini na wancan lokaci wanda yake yanzu shine mataimakin gwamnan Zamfara, Sheikh Ibrahim Wakkala Muhammad, da mataimaki na Mahmud Aliyu Shinkafi. Mu kaɗai muke zauna da su, su tara, ba wanda ya san da wannan kwamitin sai mu ɗinnan, sai Allah subhanahu ta'ala. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya tuwa mana asiri, babu wanda ya san aikin da suke yi. Ana cikin haka sai suka gama littafi kundin shari'a musulunci suka kawo mani, kuma suka kawo wani abu da ake kira procedure law, wato hanyoyi da alkali zai bi ya tabbatar da hukunci. Wannan hukunce-hukunce ne, laifi da hukunci, shine penal code. Sannan kuma wannan littafi na biyu shine hanyar da za a bi a tabbatar da laifi da kuma hukuncin da za a yi. Sannan sai suka yi mana doka wadda za a kai a majalisa, wadda za su bani dama a ce in sa mata hannu na an kaddamar da shari'a din. Sai wannan littafin sai a ba alkali su. Da suka gama suka bani, sai na kira wannan kwamiti, na ce masu sun dawo, suka ce masu sun ƙara lokacin shi samu su kama rahoto, ba na ƙara musu ko kwana ɗaya. Da suka zo suka ba da rahoto, sai suka ce baiwa a shari'a musulunci a Zamfara. Na ce inna lillahi wa ni ko na riga na gama Na samu littafan shari'a wannan kwamiti. Wato ashe turawan nan da suke tafin kwamitin nan, cikin waɗannan mutane an yi ta kawo takardu na irin bai yiwuwa ka raba ƙasar nan, an yi ta kawo da gwamnatin tarayya can, su gwamnatin tarayya lokacin ta Obasanjo, an bi ta hanya ana ta yi magana da kwamiti din cewa in aka kaddama shari'a musulunci Zamfara, ƙasa za ta wace. Saboda a wannan lokaci tun da na fara wannan ikirarin za a yi, ƙasa sai ta shiga wani hali. Ni sadda na yi ba na ɗauka, ban ɗauki cewa wata matsala ba ce, na ɗauki duk abin da za a yi Zamfara ne kawai. Saboda sai na kira Kiristoci, ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN, muka zauna da su ne musu bayani cewa shari'a na farko musulmi kawai ta shafa. Saboda wannan malaman, zaman da muka yi da su na muke kowane dare, sun karantar da ni abubuwa guda biyu. Su na samu ƙarin ilimi na musamman akan meye shari'a, sannan kuma na samu ilimi na tsarin mulki. Sashen tsarin mulki duk wanda shahi kariya da kuma yadda da ai shari'a sun kawo shi, kuma na gamsu, kuma sun karantar da ni. To shikenan, sai na zauna da Kiristoci, na ce masu abu guda uku ne kawai zai shahe su, wanda yake ban sani ko addinin su ya yarda da shi. Suka ce menene? Na ce shari'ar musulunci a Zamfara da zarar an kaddamar da ita za a hana karuwanci. Suka ce addinin su ma ya hana. Na ce to na biyu, shari'ar musulunci za ta hana shan giya. Suka ce su ma ba sa sha, bai kamata a sha ba, shi ma Kiristaniti ya hana. Sai na ce musu na uku, caca, za a hana caca. Suka ce su ma addinin su ya hana. Sai wani fasto ya tashi ce ranka ɗe, ka ƙara da sigari, ita ma addinin mu ya hana sha sigari. Nace to na bai hana ba, ban san hanyar da aka ce an ce tana cutarwa, amma babu inda aka ce haramun ce. Ban ji wani mallami da ya ce shari'a ta ce haramun ba ce, kuma tsarin dokar da aka nake son na yi ba zan iya hana shan sigari ba a yanzu, maybe can gaba akan lahiyar kariyar lahiyar dan adam muna yi wata doka. In suka ce to yayi yayi, muka tashi kawai. Amma sai ka ji Kiristoci na ko'ina, har dai musamman na Kaduna, an taso har da wata zanga-zanga za a yi a Zamfara, ba za a yi da a yi shari'a ba da sauransu. To shikenan, da aka zo aka kamun rahoto aka ce ba zai yi ba. To a gwamnatance ya kamata na wani kwamiti da ake kira White Paper Committee ya diba wannan rahoto, ya fitar da sakamakon abin da za a yi. Amma ni na riga na riƙa dokokina na shari'a, har da dokar da zan kai majalisa an gama an bani.
Ka riƙe wancan Wannan kwamiti duk ba su sani ba?
Ba duk Najeriya ba wanda ya sani, banda waɗannan mutanen lissafa maka da 'yan kwamitin nan su tara, su Professor Ibrahim Aliyu da shi mataimakina da kwamishinan addini da kwamishinan shari'a da ni, babu wanda ya san da wannan tsarin. Kuma amma mun riƙe abin mun aji, an gama. Tsoron da aka bani aka gama suka tafi, sai na ce wannan su kawo da suka bani foto din radda na naɗa kwamiti, sai na zauna ne wani nazari, saboda tattaunawa da nake da malamai. Akwai malaman da suka yi tasiri a rayuwata ƙwarai da gaske wajen harkar tsarin shari'a din. Kaga Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi ta zuwa shina ba da shawarwari da irin addu'o'in da za a yi, ya ce yawaita hasbunallahu ni'mal wakil, hasbunallahu ni'mal wakil. Haka marigayi Liman Musa Muhammad na Central Mosque Abuja, shi ma yana ba shawarwari. Cikin ma'aikatan gwamnati akwai tsohon shugaban ma'aikata, kuma ya yi sakataren gwamnati, ya yi minista, Yayale. Shi kuma akwai wata rana da Obasanjo ya kira meeting akan shari'a, ya yi zafi, ya kamin a fara meeting shi ya san abin da za a yi, saboda lokacin an kira su kila sun ɗanyi kwakwarin meeting sauransu. Ya ce mani don Allah, don Allah, duk wanda za a yi, ko da zan rasa rayuwata, kar in ja baya ga wannan abu na shari'a. Kuma ya gashi cikin gwamnati tarayya. Haka ma shi ma Modibbo yana kuma wani Modibbo wanda yana ya yi ministan Abuja, shi ma shi ke ɗaukar note in Obasanjo na magana ana meeting, su ke ɗaukar minute. Yayale ya mun magana, shi ma ya ja ni gehe, bai san ma magana bai da Yayale ba, ya ce ran kai ɗaya, don Allah ka giza wannan tsarin na shari'a, ka tabbatar da an yi shi. Ni ce a sai an zo an kira meeting na wanda za a hana shari'a din ba, suka yi wannan magana din. To da ni kuma da aka ban rahoto, amma wannan lokacin duk Obasanjo bai damu ba, ashe wai an gaya mashi cewa kada a yi komai. Wannan Janar Ali Muhammad lokacin yana NSA, mai ba shawara a fannin tsaro, ya ce ai wannan abun yaron nan ya haukace, maganar shari'a tsarin mulki tunda bai yadda ba, ka bar shi, in aka zo ya yi kuskure sai mu yi declaring state emergency, a kore shi da gwamnati kaza. Shi kuma Obasanjo sai ya hawa haka, suka tsaya suna jiran in zo in yi talalabiya A kore da gwamna.
A lokacin an bayyana Obasanjo ya yi wani furici na cewa kar ma a damu da wannan yunkuri naka na shari'a.
Eh, saboda Saboda wannan Saboda wannan labarin da ake, a'a, wannan bayan an ma meeting ne, ai kafin wannan ma.
Shari'a ce ta siyasa. kanta za ta mutu.
Wannan ya kasa ne, sai da ya kasa ya ga bai iya wani abu, zan kai ga wannan. To wannan dai ana ta nuna mai kai ce kuma ya bari zan yi ta lalabiya. Ni da aka bani wannan rahoto, sai na kira meeting da wa'azi na ƙasa. Shine a mataki na ɗauko, na kira Izala Jos, Izala Kaduna, na kira ɗariƙa a ƙarƙashin Sheikh Dahiru Bauchi, na kira Kadiriya, na kira 'yan Tajdid, duk wata ƙungiyar musulunci Duk na haɗa su, na gayyato shugabanninsu a zo a yi wa'azi na ƙasa gaba ɗaya.
Duk ka haɗa kansu.
Wannan lokaci, a wannan wa'azi ɗin shine ya fara nuna ma gwamnatin tarayya ba ta iya komai, don an yi haɗuwa wadda a Najeriya ba taɓa yin ta ba ta musulunci. A wannan wa'azi wurin bai ko shiga irin mutane har su ma ake. A wannan lokaci a Kadiriya, amin, ƙungiyar Tijaniya, Sheikh da na kai ma Sheikh Isyaku Rabiu gayyata, sai ya ce mana ai a gidan shi na je, sai ya ce mana a'a, wannan abun ai dole ne, dole ne duk musulmi ya ba da goyon baya. Zan ma gayyato maka shugaban ɗariƙa na duniya, Sheikh Abdullah Inyas daga Senegal. Na ce masha Allah, ranka yaɗe. Ya ko shirya da jirgi da komai, aka ɗauko sun kawo Lagos. Sai bugu man waya ya ce mana ranka ya daɗe, wannan abun ashe haka ke da zafi. Na ce lafiya? Ya ce gwamnatin tarayya ta tsaye ta ce sam bai kamata ya zo Najeriya, ya zo Zamfara ba, amma riga ya shigo Najeriya. Ne kuma na ce musu ba ta yiwa, tunda har ya shiga, inda bai shigo Najeriya ba sana shigowa, amma tunda ya shigo Najeriya insha Allah sai ya zo Zamfara. Cikin iko Allah ya ɗauko jirgi aka kawo shi Sokoto, muka je da motoci aka ɗauko shi daga abin nan. Ya zo aka yi wannan wa'azin nan ne ya tashi, yana bai da lafiya a lokacin, ko tafiya ba a yi, akan kujera aka aza shi. Ya zo ya ce duk wani ɗan ɗariƙa a duniya, ba Najeriya kawai ba, wajibi ne gare shi ya goyi bayan shari'a musulunci. Ya ce shari'ar musulunci, ɗariƙa ba ta kai ko gishiri a miya ba wajen matsayin ƙarfin shari'a, saboda an ce shari'a ai ita ce musulunci. A madadin shi da iyalansa da duk shugabanninsu da kowa, yana ba da umarni duk musulmin Najeriya wanda yake ɗariƙa ta Tijjaniya ya goyi bayan gwamna Yarima a wannan tsarin na shari'a musulunci. To wannan jawabin da ya yi ai sai ya sa duk wani ɗan ɗariƙa da ka sani na Najeriya har yau muna tare da shi. Don haka aka zo aka yi wannan wa'azi, na ce alhamdulillahi. Sai na ga wannan kwamiti da na ba na white paper ba su gama ba. Na tambaye su, suka ce suna son ƙara lokaci. Sai na ce musu na ƙara musu lokaci, sai da suka gama. Ba san na ita musu suke an ce ma an baka lokaci kai ta yi sayar da ka gama. Sai na zo zan kai dokan nan a majalisar dokoki ta jiha, sai na tuna da ita majalisa ai ba su ce komi ba. Sai na sake shirya wani wa'azi ƙarami ran Asabat, zan kai da Litinin. Sai na kira wani wa'azi ran sati, ran Asabat, cewa ina kiran malamai na kusa da na nesa haka a zo a yi wa'azi na kaddamar da shari'a musulunci. To wannan wa'azin sai na kirawo speaker, na ce zo Government House, tare za mu je da shi. A cikin mota sai nake gaya masa cewa to speaker, house ba ku ce komai ba, duk magana da ake ni ne ke magana. Ina son wannan wurin wa'azi za ka je ka magana, ka yi alkawali a madadin majalisar dokoki cewa in na kawo wannan dokar za ku amince da ita. Sai ce to. Aka zo aka kira malamai suka fara wa'azi. Tun daga jawabi, bayan an yi wa'azi na farko sai a kira shi ya jawabi. Da ya hau ya kabara guda uku, don ga lokacin ba ni ba, duk wani mutumin Zamfara in zai jawabi sai ya kabara uku, tunda ita muka yi tun kamfen a Allah ba mu nasara. To muna kabara shi ma Allah ya ƙara riƙe mana wannan sadda muka samu. To da ya kabara uku sai ce a madadin majalisar dokoki ta jiha yana alkawali da zaran na kawo dokokin nan na shari'ar musulunci na ƙaddamar shari'a, za su diba su kuma za su amince da su ba da daɗewa ba, cikin ƙaramin lokaci. Sai aka yi takabbara, aka yi takabbara, da ya caji, ya caji, ya ga abin ya an ji daɗi, da zai sake muna sai ce jama'a, ina ma muku alkawali ran da gwamna ya kawo dokokin nan, a ran nan za mu tabbatar da su, a ran nan za mu yi mashi. Sai ni kabara, da aka kira ni sai ni kabara uku, sai ni ce musu to jama'a, kun ji masu majalisar dokoki ta alkawali, ta ce ran da na kawo mata dokoki a ran nan za su yi passing dokokin nan, kuma a ran nan ni ko na yi alkawali a ran nan zan samu sami. Don haka Ina gayyata duk wani musulmi, ba 'yan Zamfara kawai ba. Jibi ran Litinin ƙarfe 10 na safe zan kai dokoki, sannan ƙarfe 2 na rana bayan azahar ina kiran kowa ya zo. Da bayan zaran an gama azahar zan samu dokar shari'a da shari'a musulunci a hannu a Zamfara. To ga wannan lokacin ne sai turawan nan suka fara mamaki, a kwamiti dai ya ce kar a yi, sannan white paper ba su gama ba, menene zan kai? Ƙarfe 10 na safe ina majalisa, na karanta jawabi na, na ba su bill, ga shi dokoki an shirya, ga law, ga kuma procedure da sauransu. Sai na dawo, ha, kamun a zahar kawai sai ga speaker ya sheko. Wai a wannan lokaci federal government har ta samu bayani, ban san ko sun ga dokar ba ko ya aka yi. Kawai sai aka bugo ma Chief Justice na Zamfara, Justice Lawal, cewa lalle ya je hannun majalisa sa hannu ga dokar nan. Kawai sai je same su ya ce musu wallahi wannan bill ɗin in suka passing nashi, za a rusa gwamnatin Zamfara, za a yi declaring state emergency domin za mu yi abin da ya saba mu kundin tsarin mulki. Sai suka taso suka same ni, suka yi kwamiti, aka turo majority leader da wasu mutane, speaker bai zo ba. Sai suka ce wai ga abin da aka ce, dafa suna son mu dai tsaya a yi nazarin wannan abin, ba su lokaci. Na ce wani irin lokaci? Na ce ka manta majority leader, speaker ya tashi shekaran jiya Asabar ya alƙawalin ran da na kawo ran nan za ku passing ɗinta, ran nan za ku tabbatar da ita. Ni kuma na kira mutane cewa ƙarfe bayan azahar ƙarfe 2 kowa ya zo zan samu ta hannu. Yanzu kuma son kuka yi jawabi in ce muku, in ce mutane na ɗaga? Suka ce mani, na ce masu wallahi tallahi billahi ko ku sa dokan nan ku gama, ina hitowa daga masallaci ƙarfe 2 na yi zan shiga can ba inda zan sa hannu. Idan ba a kawo min bill ɗin nan ba ƙarfe 2, zan yi jawabi ga duniya in ce mu mutanen Zamfara su sani, to majalisar dokoki ta Zamfara ta kasa, ta ƙi yarda da shari'a saboda su ne. Sai in ga cewa sha a wannan lokaci rayuwar ku ce za ku nema ko mukamanku? Domin kun ga taron da aka yi na musulunci, mutanen Nijar, mutanen Kano, ƙasa wasu matasa suka taso ƙasa, wallahi tallahi tun da Kano har Zamfara. Aka gaya mani ban yadda ba, sai na aika aka dibo su, suna ta yi, suna ta yi tun daga Kano har ƙasa, wata ƙungiyar matasa masu sha'awar shari'a musulunci daga Kano suka zo har Gusau ƙasa, wurin nan kamar Arafat. Da ce to don haka ko in wannan jawabin ko kuma ku kawo man doka. Sai suka ce to don Allah suna son ba su damar sake koma, amma in daga zuwa bayan la'asar. Sai na sake aika da sako a gidan rediyon Zamfara cewa a yi sanarwa cewa an ɗaga sa hannu bisa ga buƙatar majalisar dokoki har zuwa bayan la'asar, ba za su karewa kamin azahar. Da suka je suka kira meeting nasu, aka ce jama'a, ni ce musu ni na yadda in rasa mukami na, bale ku, ni da nake gwamna, ba mukami ko rayuwa ta tattaya, alhamdulillah akan wannan tafiya din. Sai suka ce mani, sai suka ce to wannan magana fa tana da nauyi, yanzu gwamna ya ce, da gwamna ya yi jawabi ya ce mun kasa, kare mu ta kare, ba magana mukami muke ba. To in shi ya da rasa mukami don me mu za mu? Sai suka ce sun yadda, suka shiga can ba. First reading an ka karanta, second reading an ka karanta, kawai an ka ba wani tattauna, suka ce sun kaddamar da, sun yi passing dokar. Aka rubuta takardun da ake rubuta, aka gama, aka kawo mani bayan ƙarfe 3 da wani abu. Muna ƙara la'asar, kamar yadda alkawali, ni kira taro, na sa hannu, aka kaddamar shari'a. Ina ƙara jawabin ƙaddamar da shari'a a wannan rana, nace daga ran nan tunda na sa hannu, na hana karuwanci a Zamfara, da duk karuwa ta bar Zamfara. Daga ranar duk gidan matan da aka samu, duk macen da aka samu da sunan karuwanci za a kama. Daga ran nan masu giya su rihe, duk giyar da aka samu za a kama. Daga wannan rana an abin nan, an hana caca. Amma shari'a ta kotu 27 ga watan 1 na shekara mai zuwa, insha Allah kenan shekara 2000, don wannan 27 ga watan 10 ne aka yi wannan sa hannu din. Su na ba da kwana 3, babin wata 3 domin a karantar da alkalai, don mun shirya da su wannan kwamitin na Zaria cewa zan tura alkalai na can su karantar da su yadda za su yi hukunci da dokokin nan, sabon abu ne. To shikenan, sai na sa wata rana na cewa 27 ga wata din za a fara aiki da shari'a. Amma ran da na sa hannu din ba 27 ba ne, sorry, ni ce ran 27 ga wata za a kaddamar da shari'a, amma na sa hannu Doka ɗin garan da su kawo ta. To, ran 27 ga wata ɗin ne, ran nan na je na jawabi, na ce na hana shan giya, na hana caca, wannan doka kuma ta hana karuwanci. To, bayan an yi wannan ɗin, ran da aka yi wannan, ran Laraba ne. Kamin mu je Laraba ɗin, ran Talata, bayan na sa hannu ga doka, sai ga shi CO, commanding officer na soja, ya zo ya same ni cewa an ba shi umarni daga Abuja. Ya samu text da dare, fax. Kaga akwai ministan tsaro wanda yake shi ke ba chief of defense staff umarni, shi ko ba chief of army staff, shugaban sojoji, umarni, shi ko sai ba abin nan brigade commander, GOC, sorry, daga GOC sai brigade commander na Sokoto, sai CO. Amma ministan tsaro ya tsallake duk waɗannan mutanen, ya tsallake chief of defense staff, ya tsallake chief of army staff, ya tsallake GOC, aka wuce brigade commander. Da gare shi ya aiko da message, sako zuwa ga CO cewa gobe za a yi kaddamar da shari'a, za a yi jidali a Zamfara, ka buɗe wuta. Ya sa layi, ya ja da jan biro, kar ka raga kowa, kar ka raga ma kowa. Sai ya ce wannan layin da aka jaran kaɗi ka aiki ne. Shi CO ya zo same ni, ya ce man don haka don Allah shi bai sani da za a yi ba, taron nan na gobe in ɗaga shi ran Talata da dare. Sai na ce a CO ya ce, na ce yanzu nan daga ofishinka zuwa nan kamin yau Talata minti nawa ke kawo ka? Ya ce 10 zuwa 15. Na ce yanzu yaushe ka taso daga ofishinka zuwa nan inda nake? Ya ce ma bayan ƙarfe 4. Na ce ƙarfe nawa yanzu? Ya ce 7. Awa 3 ya yi saboda cunkoson mutane. Talata garin ya cika, Gusau babu ko ruwan sha, mutane suna cikin wani hali, ana ta murna, an zo daga ko'ina, daga Nijar, daga Kano, daga ko'ina, za a kaddama shari'a gobe. Na ce kuma kake tsammanin zo in je in jawabin ci na daga taron gobe? Na ce zauna ka ji. Yana tsaye ne, dan yana tsaye bani na karanta. Sai na ce mashi to gobe mutuwa kawai ce, in na mutu kamin gobe ba za a yi taron ba, amma in na je gobe, in ka ga dama wannan layin da kace ni ake nufi, to ku kashe ni. In kuka kashe ni, kai ma ina tabbata maka wallahi gwamnati za ta amfani da kai a yi sacrifice naka, a ce kai ka je kai abun da tashin hankali. Don na san in aka kashe ni gobe, ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba. Don haka kai za a zo a kama ka, a yi ma court martial, a kashe ka. Ne ce saboda haka ni abu ɗaya nake kira gare ka, ba hana kashe ni ba, amma ka yi taka tsantsan da taka rayuwa don ka auna ka gani. Sai ce to ranka ni dai zan je iyaka ƙoƙari na. Yanzu gashi maganan da ke da kai, an aiko wani, ni lieutenant colonel ne, to an aiko wani senior dina daga Katsina da sojoji da matan kunan yaƙi da ba mu da su, su zo su riƙa mana. To yanzu ana aiko wani ya riƙa maka, a ce kuma senior ka ne, ka ganin kai da ni ba ni zan bashi umarni ba, shi zai ban umarni. Sai na ce to kai dai kai taka ka ƙyale shi abin da ya kawo shi yi. Da safe sai aka zo aka gaya min cewa an aza tankin yaƙi can wajen barikin soja guda, an aza tankin yaƙi kusa da inda za mu taru. Sannan an yi layin sojoji tun daga wancan barikin wajen kilomita 3 ƙasa, kowane ya sa hula irin wanda ke zuwa yaƙi ɗin nan masu ganye da wata bindiga mai jigida. An zo kuma suna riƙe da bulala suna bugun mutane don titin ya an mace.
To samar da tsaro za su yi kuma?
Kawai ba ga umarnin da aka ba su daga ministan tsaro Dan Jumma, tiwa Dan Jumma. Shikenan sai na ce to yan agaji, na kira yan agaji. A wannan wurin ne aka samu wannan hukuma da kaji ana kira Hisba. Sai na samu yan agaji, na ce su je su haɗa kansu da na Tajdid, da na Tijaniya, da na Fitiyanu, da na JNI, da na Izala, duk cikin ikon Allah suka je suka ja hannunsu, suka yi layi gaban soja, suka ce sojojin su buge su, kar su bugi mutane don ka a tashi hankali. In an turo su sai su turo su yi baya, su turo su su an dai shiga tsakanin soja da jama'a. Da aka ga ma ai wannan layi sai muka hito. Ai ba magana kaddamar da shari'a, kawai ina zuwa da kyar muka kai. A wannan rana Sheikh Usman Dahiru Bauchi, wanda kaga ana ɗauka ball haka haka aka ta jeho shi sama, aka ta jeho sama har kawo wurin. Amin Dan Tata shi ma ya zo, haka aka ta mashi, haka aka ta jeho shi har aka A wannan lokaci gwamnatin tarayya Obasanjo ya ba da umarni, ya yi mitin da gwamnoni cewa kar gwamnan da ya zo, sannan su hana sarakunan su zuwa, duk emir da ya ta yi a gaya mashi bakin rawanin shi, har sarkin musulmi.
Ba masaka.
Shikenan ba gwamnan da ya zo sai gwamnan Kure, Injiniya Kure.
Na marigayi na Niger.
Na Niger. Shi kaɗai ya zo, ya ce shi wannan magana banza ce, ba abin da zai hana shi zuwa. Cikin sarakuna ba sarkin da ya zo emir.
Sai Sarkin Zuru, wannan na Sani Sani, shi kaɗai ya zo daga baki daga waje. Duk mutanen Zamfara ne, sai masu kuɗi su Amin ɗan tare da sauransu, duk manyan mutane sun zo. Aka zo, da yake ban iya karanta jawabi na kawai na gaya maka, na tashi na ce a yau 27 ga watan 10 1999 na kaddamar shari'a musulunci a jihar Sokoto, a jihar Zamfara. Sannan kuma a yau, daga yau ba karuwanci, daga yau babu shan giya, ba caca. Duk wanda ke da gida, dama na ba su tun da ran aka sa hannu, na ba su notice cewa zuwa 27 da an kaddamar shari'a ba wannan. To duk gidan mata an gudu. Kamin ma wannan jawabin na babu karuwa a Zamfara. Har yau maganar da ke kai ba wata karuwa a cikin Zamfara. Gidan giya in ka je kana son giya sai dai ka je barikin soja. To wannan lokaci ne ma ana gama kaddamawa wannan satin kawai na kaddamar ranar Laraba, sai ga wasiƙa na samu daga Abuja cewa Obasanjo ya kira meeting na gaggawa na gwamnoni. Duk magana gad nake ma da shirye-shiryen da muke, an ba mu mu yi kure, an shirya wannan rikicin, kila daga wannan rikicin sai a yi declare state emergency. Akwai wani abu da ya faru bayan dare ya yi ƙarfe 2 na dare, ran da shi sojan ya zo ya gaya mu ya tafi. Ƙarfe 2 na dare sai ga waya an bugo min, ina kwance ɗaki ina zaune, sai kawai na ɗauka, sai na ji Vice President Atiku Abubakar ya ce, "A Yarima, wani irin masifa ce wannan ka jawo mana? Gashi yau an ta samu wani abun nan fax daga ministan tsaro na ƙasa TY Danjuma cewa gobe Zamfara za a rigima, an ba kwamandan soja dama ya buɗe wuta. Yanzu nan na dawo daga airport na raka Obasanjo ya tafi America." Kaji Obasanjo ya gudu. A ya ce wato ni yanzu gwamnati tana hannuna, rigima da za a yi gobe da kashe-kashen za a yi hannuna za a yi su. Obasanjo ta ƙarfe 1 na dare ya tashi daga Abuja, ya riga sun shirya duk wannan abin da za a yi. Amma tsarin Allah, Allah ya tsare. Wannan CO ya zo mu magana da shi, kuma mun ɗauki wannan mataki da safe.
To me kace?
So sai na ce ma Atiku Abubakar cewa ranka daɗe, wannan takardar da ka gani ni tun ƙarfe 6 zuwa 7 na ganta, CO ya zo da ita. Ya ce, "What?" Na ce, "Wallahi ranka daɗe, ni na ganta, amma kar ka damu, yi magana da CO. Na faɗa mashi cewa mu ba tashin hankali za a yi ba, taro ne za a yi na ƙaddamar shari'a. In sun buɗe wuta so kashe mu, walillahi alhamdu, in kuma mun gama Allah ya tsare mu, shikenan." Sai ce, "To ga waya ta ɗin nan wadda na kira ka da ita," don ta hito ga telefon. Ya ce, "Ba zan je ofis ba, ina gida. Da ka dawo daga wajen ƙaddamar shari'a ɗin nan ka kira ni. In kuma ka ji wani tashin hankali ka sheko ka bugo man isa matakin da zan ɗauka." Tunda shine president, shine acting president lokacin Obasanjo ya tafi America. Aka zo muka ƙare ƙarfe 8 aka fara, na ta ƙarfe 8 ban kai wurin ba sai wajen 10 minti 5 na gama jawabi na, na dawo. Ina dawowa gida wajen ƙarfe 1 mun yi sallah, na ɗauki wayan buga ma Atiku Abu sai na fasa. Sai da dare wajen ƙarfe 9, 8 da wani abu na isha'i sai na kira shi, saboda an gama lafiya, in ya ji shiru shikenan. Da na kira shi na ce, "Ranka daɗe." "Ah, Yarima, lahiya?" Na ce, "Allah ai tun da ka gara yanzu ƙarfe 9, ranka daɗe, ai lahiya kalau bayan isha'i yanzu ai mun kare an gama lahiya." Ce, "To alhamdulillah, to Allah ya tsare gaba." Ni ce, "Amin." Sai a jiwa ina da wasu haƙƙi sai ga takarda ai kuma ana gayyatar mu meeting a Abuja, gwamnoni, National Council of State, da gwamnoni tsohon shugaban kasa. A ina zuwa ba mu taɓa meeting ba aka samu gwamna 36 sai ran nan, don Obasanjo ya rubuta ciki babu wakilci, ba magana deputy ga don mun ba mutum baya zuwa sai a aiki mataimakin gwamna, wani ma har sakataren gwamnati ke tura. Ya ce ga wannan meeting yana son kowane gwamna ya zo. Gwamna 36 suka zo, kuma cikin ikon Allah duk tsohon shugaban kasa har Janar Buhari da baya zuwa taro, amma ran ya zo taron. Sai aka ce, sai Obasanjo ce to wannan taro ya kira shi da faɗa cewa wannan abu da gwamnan Zamfara ya yi ya saba tsarin mulki, saboda haka dole a daina ta, ba magana shari'a a Najeriya, ba zai yi ba. Sai na ce mashi, "Your Excellency," na ce, "wannan magana ba taka bace." Na ce, "Ka diba sashi kaza," don na gaya maka na karantu sosai ga tsarin mulki. Na ce, "Ka diba sashi kaza na tsarin mulki, ya ce idan aka samu gardama, gwamnatin jiha ta yi wani abu, gwamnati na farko kai ba ƙarshen ka nake ba, jiha duk jihar da ka sani ta Najeriya ba ƙarshen gwamnati tare take ba, tana da ikon ta yi dokokinta da majalisar dokoki ta jiha, gwamna ya sa hannu. To idan gwamnatin tarayya tana ganin ai dokar ta saba tsarin mulki, tsarin mulki abin da ya ce gwamnatin tarayya ta kai ƙara ga kotun koli, Supreme Court ta Najeriya. Na ce don haka baka da bakin kai magana Kotu za ka je. Sai Attorney General Bola Ige ya ce, "A Your Excellency, ba sam kai wannan magana da ka faɗi ba haka take ba. Shugaban ƙasa na da damar ya ce ka bari domin ya saba tsarin mulki." Ni ce, Attorney General, kai ka cewa haka? Bola Ige, kai ka cewa magana da ta saba tsarin mulki shugaban ƙasa na da magana da ita? Na ce kai ba gaskiya ba ne, karanta mana sashen kaji. Sai na karanta sashen, na ce saboda haka kaji sashen na ya ce idan akwai matsala tsakanin da gwamnatin tarayya, tsakanin gwamnatin Zamfara, ba Yarima ne da Obasanjo ba, gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya, kuma dokan nan na yi doka na kai masa dokoki ta jiha sun amince nasa hannu. Don haka idan Obasanjo bai yadda ba, sai ya kai kara Supreme Court, magana ta kare. Sai wani gwamnati da hannu, sai ce ranka daɗe da hushi, domin mutum guda bai kamata a bari Najeriya ta wace ba, don wannan abun da Yarima ya yi yana iya kawo wacewar Najeriya. Abun nan dan arewa ne fa, yana iya kawo wacewar Najeriya. Sai na ce mai don mutum guda, sai na ce to rayuwa ta ba ta hannunka, ba ta hannuna. Haka kawai nace mashi, don abin da yake nuni ya ce don mutum guda bai kamata a ƙyale ana taro a ce abin me ya kamata aiki na a gama da shi. So sai na ce mashi rayuwa ta ba ta hannuna kuma ba ta hannunka. Sai shiru. To sai wani dan kudu ya tada hannu, sai ya ce ma gwamnatin Amin Obasanjo, ran kai wannan abun yan arewa kawai shafa, mu yan kudu bai shaye mu. Don haka wannan shari'a abin da ke gani, ina ba da shawara ka bari Atiku, shi da yake shine shugaban arewa yanzu na siyasa a siyasance, ya kira gwamnonin arewa a tattauna. Da ta yi zahi dole aka daga, aka ce Atiku kira meeting a kafin aka ba da sati ɗaya. Kafin lokacin mu muna nan muna ta abubuwan.
Tsofaffin shugabannin ƙasa ba wanda ya tuba?
A aka ji da muka zo ana wannan, sai aka sake kira meeting na ok da aka yi to taron a ciki ba wanda ya magana, amma da aka yi taro sai aka tambayi Atiku, sai ya ce ai shugaban an tattauna an ce za a dakatar da harkar shari'a, Atiku zai meeting, shi zai meeting da gwamnoni da sauransu. Sai aka tambayi Buhari, ce san ba gaskiya bane.
Ba haka aka tattauna.
Ba haka aka tattauna ba. Shari'a, gwamna ya ce shari'ar da ya yi gwamnatin tara ba ta da dama ta yi wani abu, tana nan. Ai shi daga nan ne mutane suka fara son, aka ƙara son Buhari. In ka tuna lokacin BBC ta ɗauko shi yana wannan jawabi cewa shari'a tana nan daram, ba haka aka yi ba. To da aka zo kuma muka zauna da Atiku, sai aka kawo mana wasu malamai na Zaria da wani mutumin Supreme Court cewa wai abun nan da na yi, irin malamin aka fara sa yi magana, ba zan so faɗi suna ne ba, kawai yana sai ya fara magana wai shi shari'a ga wannan halin da ake ciki akwai abin da ya kamata a fara kayan shari'a, sai an kori, yanzu ƙasar nan akwai talauci, ita shari'a sai an kori yaƙi, sai an yaƙi ta talauci, talaka sun samu abin yi, sai an yi. Yana cikin magana sai na kasa guri, sai na ce malam, na ce mashi ka tuna fa Allah subhanahu ta'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. Wallahi lahira yanzu ana nan ana rubuta wani abu da ke faɗa. Shari'a musulunci wa Allah ya ba dama an kadama a Najeriya, wai ka zo kana gaya mu gwamnonin arewa cewa wai ba za a yi shari'a zai ci ba aka kanu ba. Ni ce a'a haka ne, me kake nufi? Sai ce ma Atiku da Ali Gusau da kowa suna wurin, sai ce ma vice president shi fa ya ja magana shi dan wani bai fahimce shi ba, shi yana nufin ya kamata, bai ce bai kamata a shari'a ba, shari'a da aka yi daidai ne, ya kamata a yi ta. Sai canza magana shi, saboda na ce mashi zai tashi gaban Allah ya karanta wannan abin da yake faɗa. Sai mazai jayi. Ai daga nan sai meeting ta wace. Nace masu ni wannan maganar da ake yi, sai a ce to a koma ma abin da ake nada. In aka koma abin da ake nada, penal court ta Sardauna, ita ma shari'a ce. Daga baya a zo a nice a san ba zai yi ba. Ni dai na shari'a, saboda haka zan ci gaba da tsari na. In gwamnatin tarayya tana da ja, ta je Supreme Court. Daga ran da aka ce wannan abun ya sa a tsarin mulki, to ni na daina gwamna, zan sauka.
To ya kaji a lokacin da dambarwar ƙaddamar da shari'ar da kai ya fallatsa jihohi, musamman jihar Kaduna, an yi ta zanga har ya tada rikici, aka yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, wanda kuma da ake alakanta kowa tashi nuna yatsa na haddasa wannan rikici, akan ce gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura.
Wato ka san harkar siyasa, gaskiya ne lokacin da aka yi wannan siyasa ta shigo. In ka lura, ni ina gwamnan Zamfara, a Janar Ali yana mai ba da shawara a fannin tsaro na ƙasa, yana PDP, shi gwamnatin tarayya tana PDP. So yan PDP da sun haɗu da Masu kishi addinin Kirista na wannan lokaci ana ta ƙoƙarin nuna cewa na kawo abin da tashi hankali, har ana shirya tashi hankali inda gangan. Shi yasa lokacin idan an tambaye ni yan jaridu, nukan ce waɗanda aka yi Zangon Kataf wancan lokaci, shin shari'a ta kawo shi a Kaduna? An yi ta rigima a Kaduna, cikin garin Kaduna da ƙauyukan Kaduna, tsakanin Kirista da Musulmi akan shari'a ne. Na ci sawaka wannan ba rikicin in ka lura Kaduna kawai ne aka wannan rikici, kuma sannan su wannan siyasa ce. Na ci ja wannan magana. To lokacin da aka taho ana ta wannan rigimar, sai na yi ƙoƙari na samu shugabannin Kiristoci da ake kira YouthCan na Arewa, na matasa na Kaduna, Northern YouthCan, headquarters Kaduna take. Na aiki kwamishina, na ɗauki wani, akwai wani yaro dan ɗauka aiki, na ɗauki da ni Ministry for Religious Affairs, saboda ne adalci sai na yi ɗauki wani da nake kira special assistant on Christian matters. Lokacin da suka zo sun taso ne wuf cewa na ɗauki jirgi, an ɗauki mutane sun tai umra, an biya mutane hajji, Kiristoci wasu kuma ce musu to su zauna kan lokacin ana ta zuga kana ta Zamfara ɗin. Mun yi mitin da su, mun yadda, sun yadda a yi, amma da aka yi ɗin sai aka zuga suka ce ba su yadda ba, saboda haka ba za a yadda a yi wannan ba. To daga baya sai na kira su na ce musu duk shari'a ita ƙoƙarin ta yi adalci, Musulmi kawai shari'a nan ta shafa. Don haka sai suka ce to idan aka samu matsala da Musulmi da Kirista hawa a wannan, sai na ce musu zan yi wata doka, zan kai majalisa su sa hannu cewa idan akwai matsala tsakanin Musulmi da Kirista, to Kirista shi zai zaɓen wace kotu zai je. Idan ya ce a je kotun magistrate, to Musulmi ya zama wajibi gare shi ya je magistrate bisa ga lalura, amma ba wai don yana so ba. Ni ce ai da ba a shari'a din, to yanzu da za a yi shari'a din dole kuma a ba wani fanni wanda zai kawo zaman lafiya, za mu muku adalci. Sai na ce don haka suka ce sun yarda. Ni ce to don haka tunda kun yarda da haka, to shi ko Kirista na haison Kirista idan zai rubuta takarda ta yi ga cewa sai ya rubuta a rubuce kuma ya kamo kan kunsa hannu cewa shi ya zaɓin zai je shari'a ta kotu ta Musulunci, sai ya rubuta ya kunsa hannu sannan a kai shi a Musulunci, saboda kare ya zo ya ce tilasta shi aka je. Suka ce sun yarda. Ai ina gaya maka har yau ɗin nan magana da ke in dai mu'amala da mu'amala Kirista da Musulmi ta bashi ce, za a ga cewa idan Kirista yana da matsala da Musulmi ta bashi, shi da kanshi zai rubuta ma kan cewa yana son shari'a Musulunci, don da an je can yanke hukunci ake a dai mashaƙin shi. Amma in ya je high court kuma magistrate court sai a ta shari'a. To don haka sai ya zama daga abu da aka ga cewa Kiristoci ma sun yi son su je shari'a, sai gwamnatin tarayya ta aiko ma kwamishinan 'yan sanda Obasanjo cewa ya aiko wai kada a koma kai ƙara kotu Musulunci, tunda 'yan sanda ke kama masu laifi, su ke bincike su kai kotu. Sai aka ci daga yau su riƙa kaiwa magistrate. To ni kuma sai na zauna da shi Justice Lawal Maru, chief nawa, na ce mashi to tsarin mulki dai ya nuna magistrate kotunan jiha ne, ni zan rusa magistrate duk Zamfara, zai zama daga magistrate sai high court. Ban iya koyo daga shari'a court sai high court, ba zai iya rusa high court ba, don kaga an ce high court ɗaya ce, to mutum ba zai iya zuwa direct zuwa high court ba, yawanci mutum nawa ke zuwa high court? Sai ni ce zan rusa duk magistrate in cire su daga Zamfara, tsarin mulkin Zamfara, zan bar shari'a da. Sai ce a akan yi haka, in na haka mutanenmu ba za su yi ma su je high court din ba. Sannan alƙalai wanda aka yi training, lauyoyi da alƙalai na fannin shari'a Turawa, to ina za su je su yi aiki? Wata jiha za su je? Sai ce abin da ya kamata kawai in dai wata doka wadda zan haranta ma magistrate karɓar ƙara ko sauraren ƙara ta Musulmi da Musulmi. Sai na ce to shi kenan. Sai muka yi wata doka da ake kira law number 7, wadda ta ba da damar cewa duk Musulmi wajibi ne a Zamfara ya kai ƙara ta kotu Musulunci. In ma ya ɗauka ya kai magistrate, shi magistrate bai da hurumi na yayi, sai dai ana abin yana ya karɓa abin da kira withholding charge, sai holding charge, sai amsa ya aje, ya transfer zuwa shari'a ko don bai da hurumi. To muka wannan doka aka kai aka passing na sani. So sai zama Obasanjo ya rasa da zai yi. In an dan sanda, yan sanda suka kai ma magistrate, magistrate sai su karɓa sai su mai shari'a court. Sai aka ce su yan sandan ma su san matakin da za su doka. Sai na ce to shikenan, shin ma na diba tsarin mulki, wa'annan mutane na ce masu karantar da ni sosai harkar tsarin mulki, sai na gano cewa ashe ma dan sanda iya kashi ya kama ya bincike, prosecution, wato ka gabatar da ƙara, ba ta 'yan sanda ba ce. Attorney General ne ke da hurumi, amma yana iya ba da dama ga 'Yan sanda. So sai ni kuma na sa Attorney General rubuta ma kwamishinan 'yan sanda, ni kira shi ya rubuta mai ya ja hurumin da aka ba su na gabatar da ƙara, iyaka su kama su bincike su kawo ofishi ne, shi zai gabatar da ƙara. Sai na ɗauki wasu masana lauyoyi 'yan Zamfara da ma 'yan Kano da 'yan Katsina da 'yan Kaduna da 'yan ina, na rubuta muka advertising, duk wanda ya san ya iya harkar shari'a ya zo Zamfara za a ɗauke aiki. An ka ɗauke su aiki da ake kira prosecutors. Sai zai hana 'yan sanda aka ta doka rubutu, ba ma dokar assembly ba, don saboda ba a buƙatar yin doka. Kwamishinan shari'a ya rubuta ma kwamishinan 'yan sanda cewa daga yau ma hana su gabatar da ƙara kotu. Obasanjo ya tsaya, duk abin da muka yi sai a ga akan tsarin mulki, duk abin da muka yi sai a tsarin mulki. Muka zo akan wannan haɗin kai da aka samu na 'yan agaji, sai muka yi hukumar Hizba. Muka ce ita Hizba ma an ba ta dama, muka yi doka aka yi assembly, aka ba Hizba dama cewa tana aika mutum, saboda tsarin mulki ya ba dama, ba wai hukuma ba, ko kai matsayinka na ɗan adam ɗan Najeriya kana aika mai laihi ka gabatar da shi ga gwamnati, ga hukuma. Sai muka ce to su Hizba an ba su dama su kama su yi bincike su kai ma'aikatar shari'a, ma'aikatar shari'a ta kai kotu. Kaga mun mai da 'yan sandan Zamfara ba su da aikin yi sai yawo sintiri da kame-kame. In sun kama ma, in ma sun kama sun ka bincika, duk inda sun kai shari'a zai koma. Sannan kayan ma su kama, Hizba sun koma, mun kawo Hizba, a yi masu uniform, an ba su motoci, sun zama su 'yan sanda ba su kayan aiki, ba motoci. Na so motoci ba iyaka da yawa na ba Hizba, kowace local government da nan Gusau, a zama Hizba tana yawo ko ina ɗi da jiniya yadda kasan 'yan sanda na yi. Aka rasa yadda za a yi. To lokacin da Obasanjo ya rasa duk abin da ya ɗauko zai je kotu, ina ganin sai su Attorney General Bola Ige da su zo na amita a ce mai in aka yi zan kada su, kuma suna gudun a kai kotu ya zama doka a Najeriya, don duk abin da Supreme Court ta yi, abin ya zama part of constitution, ya zama cikin tsarin mulkin Najeriya. Da aka zo na gama term ɗina na farko, shikenan sai wannan ya hau a Kano, Shekarau. To Shekarau da ya zo, shi ya yi alkawari dama shi zai tabbatar da an shari'a. Kamin Shekarau ya zo, bari in baka bayanin wani abu da ya faru. Shi wannan wa'azin da kaga ana ta yi, an yi ta wa'azi, an caza mutane na cewa gwamnoni dole su yi shari'a. Amma abin da ya kawo shari'a gwamnoni suka yi shine ana cikin wannan rigima, wata rana ta yi zafi, an yi mite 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 mite, an rasa da za a yi. Sai Obasanjo na Atiku ya kasa, sai Obasanjo kira gwamnan Arewa da kanshi, sai zo ce mana wannan daga shi sai chief of staff, sai mu gwamnoni 19 duk muna wurin. Sai ce daga yau ba a komai shari'a. Sai wata magana cewa bai kamata in faɗe ta yanzu ba, amma insha Allah nan gaba zan faɗe ta. To wannan magana da ya yi, sai Kure ya tashi bigi tebur ya ce, "You are very stupid idiot."
Ya ce ma
Obasanjo ya zazzage shi, ya ce ya rance da Allah da yana kusa gare shi da zai kashe shi, duk abin da za a yi da ko shi ya kashe ko shi ya kashe shi. Wata magana ce ta ridda abin tun da dai kahiri ne, ta dai batanci ga addinin mu. So sai shi Kure ya tashi wannan rigimar, sai shi ma tashi. Gashi meeting an kira meeting, ya ce wai shi meeting na ƙarshe kenan akan shari'a. Shi da kanshi ya faɗa cewa wannan meeting na kira shi ne na ƙarshe akan shari'a, don haka kaza kaza kaza, don haka babu a koman shari'a a Najeriya. Sai shi Kure tashi bigi tebur akan wannan maganar da ya yi, wadda nan gaba insha Allah bayan rawar shi zan faɗa, don in faɗa suna kawo mishi rigima. Sai ya ce mashi, "Wallahi kai kaɗan." Ya zazzage shi, "Idiot, stupid." Shi ma ya rama. Sai chief of staff Janar Muhammad ya ce, "A ranka ne, wannan abu ya kamata ka kira su ne a meeting." Ƙarshen ta dai Janar Muhammad ya ja Obasanjo. Wannan dare ya tashi, shi ma yana da Kure wannan maganar. Sai marigayi Yar'adua, gwamnan Katsina, yana gwamnan Katsina lokacin. In sai Kure ce, "Yanzu da na hita daga nan zan kaddamar shari'a Katsina, a Naja, ka yi duk abin da za ka yi, ina hita nan zan kaddamar da shari'a a Naja, ka yi kaɗan, ɗan iska munafiki." Sai shi Yar'adua ya ce, "Ha, ranka yaɗe," da Obasanjo mai da zagi, sai ya ce, "Ranka yaɗe, baka san abin da kake yi ba fa. Wannan abin, wannan magana ta fita, wallahi tallahi zaka rasa rayuwarka. Don haka ka jaye magana ga ko kuma ka san abin da kake ciki." Sai Bafarawa tashi, sai Bafarawa tashi ce mashi, "A ranka yaɗe, wannan abu shegantakan nan ta wuce wuri." Don ka sai dariya tashi, wai shi zai je ya declaring abin da mai sunan jihar Plateau wai Christian state. Sai na ce mashi, ne kawai ne magana, ce in ka tashi Kaddamar da shari'ar Christianity a Plateau, ka kira ni, zan zo in kaddamar maka da ita, domin na karanta shari'ar Christianity da ake kira canon law. In mutum ya sata, mun ci an yanke mashi hannu, amma dokar Kirista cewa ta a kashe shi. Na ce in kai dokar Kirista a Plateau, ana duk ƙasar jihohin Musulmi ana shari'ar Musulunci, jihohin Kiristoci ana shari'a ta littafin ta Kiristiyani ta canon law, to ƙasar nan za ta zauna lafiya. Saboda haka ka zo ka yi da sauransu. Ƙarshen ta da meeting aka ja Obasanjo saboda ya yi zafi, an wace. Kure na barin gamin abinin Villa ya wuce, na ina yana hitowa ina bayansa, ya gaya ma ADC shi ya buga ma director press ya tara duk 'yan jaridun Niger State. Ana zuwa da daddare ina dibi network, sai na ga breaking news: Kure declared Sharia in Niger. Ba doka, bai yi komai kai house ba, sai da ya jawabi. Yana da ganin shi kasa akwai duk wanda ya ga jawabin na Kure ya san wani abu ya faru. Bakin shi na muimui, ya yi hushi, yana zuciya, ya ce daga yau, da Turanci, ya kaddamar da shari'ar Musulunci a Niger. Ana ta kabara, Allahu akbar. Ya ce daga yau babu giya a Niger, daga yau babu caca, kuma gobe za a aika da doka abin wannan sati, kai wannan sati za a aika masa dokoki ta tabbatar da wannan dokar da na yi. Sannan sai da hoye wannan jawabin, sannan ya aiko man na bashi kwafi na bill ɗinmu, na haɗa shi da 'yan Center for Islamic Studies suka gyaggyara mashi, sannan ya kai dokar bill ta kaddam shari'a aka kaddamar. The following day, rana ta biyu, sai ga Yar'Adua ya kaddamar shari'a Katsina, shi ma akan wannan hushin da ya yi. Da yamma sai ga ɗaya rana kuma sai ga Bafarawa kaddamar a Sokoto. Daga nan sai aka yi ta jihohi, ta a Kano. Wata rana ina zama na a Government House, kawai sai wannan ya kira ni, a'a, kamin shekaru wannan Rabiu Musa Kwankwaso, Yarima, da Allah ka zo yanzu nan, Obasanjo kira ni da kanshi. Obasanjo ta yi zahi, an hana Kwankwaso zuwa masallaci 2002. Duk inda ya je masallacin Juma'a sai ana masa kuwa, a taso a ci za a bige shi, sai ya shari'a. Jihohi da sun yi, Bauchi an yi, amin amin mazu ya kowa yi. Sai ya koma yana sallar Juma'a barikin soja. A can ma barikin soja sai mutane suka tsoro tarewa can. Da ya zo a ta masa kuwa, mu shari'a muke so, sai ka shari'a. Obasanjo na sai ya samu security da kanshi. Obasanjo kira, kadiba wannan kalamin da ya ce mita na ƙarshe, sai ga shi goma Kwankwaso waya cewa ya je kadamar shari'a Kano, idan bai yi ba ba zai ci zaɓe ba. Sai Kwankwaso ya bugo mana cewa da Allah in zo in taya shi a gadamar shari'a Kano. A abin nan muka zo 2002, ya kira taro, taron da ina ganin in bai kai na Zamfara ba sai kaɗan. Aka yi taro makil Kano, muka kasa shiga wurin taro. Ƙarshe cikin bus muka hito ta taga, muka hau sama, aka kawo abin jawabi ba aji sosai, ya ƙaddamar shari'a, na yi jawabi, ya yi jawabi, muka ce a ƙaddamar shari'a Kano. To kaga tunda yadda aka yi ta, da shekaru ya zo sai shi ya dokokin na gaskiya, ya kafa Hisba, ya kafa duk abin da ake yi. Da Obasanjo ci zaɓe, shekaru ya ci, nima na dawo, sai ya kai ƙara a kotu. Bai kai ƙarar Hisbar ta Zamfara ba, sai kai ƙarar Hisbar Kano, cewa wai Hisbar nan da aka yi ta Kano haramun ce, ta sa a dokokin tsarin mulki. Aka yi ta shari'a, shekaru na ta bin shari'an nan har Supreme Court. Sai ga Supreme Court ta yi judgment cewa Hisba ta yi daidai da tsarin mulki. Shi yasa yanzu kowace jiha ta Musulmi tana a Hisba, domin Supreme Court ta yi wannan judgment cewa Hisba ba ta saba tsarin mulki ba, dokokin da aka yi na tsarin mulki.
Batun shari'ar Musulunci a jihar Zamfara har yanzu ba zai kare ba sai an ɗauko maganar shari'ar da aka yi na Jangebe. An yi ta alakanta cewa siyasa ne aka gudanar a wannan zargi da hukunci da aka. Me ya faru a wannan lokaci?
To ka san kamar da aka faɗa ɗazu, Obasanjo da ya ga tafi ƙarfinsa ya ce Kwankwaso ya yi, Kwankwaso ya yi shari'a, jihohi 12 na arewa sun ƙaddamar shari'a Musulunci. Da duk aka ji aka tambaye shi America ne, ina ne, sai ce ai siyasa, Yarima, siyasa, amin, shari'a da ya ta siyasa ce, za ta fizzle out. Ya ce shari'a is political, it will fizzle out. So ana nan kwatsam kawai sai muka ji, don mutane sun tsorata, za an kai cikin shekarar nan huɗu tun 1999 har 2003, za a ga cewa da wuya ka ji an ce an shiga gidan wani. An kai ga lokacin da don dokokin da aka yi, kowace irin doka da ka san ya kamata a yi, wannan center ɗin su yi mana, hatta ta shari'a wa amin ta sallah, an yi doka cewa idan aka yi kiran sallah dole, wanda ka gana a Saudiya, dole mutum ya shagon su je sallah.
Sai gashi an kama wani ya je ya sata shanu wanda ake kira Buba Kare Garke. Dama sana'a shi kenan kawai, sata shanu. Da aka kama shi, aka kai shi gidan yari aka tsare. To wurin karantar da ni da suke su wannan masana shari'a sun ce dama ita shari'a musulunci ba wai gurinta ta aibata mutum ba, ko kuma a kaddamar da yanke hannu, a yi ta yanke kai, a kashe mutane, ba ita bace gurinta. A tsoratar da mutane su tsoron Allah, su idan an ce ma a duniya ga abin da za a yi maka, to a lahira fa? To shikenan, sai aka ce alkali idan ya iya shari'a, to zai yi ta ƙoƙarin da zai kauce ma wannan tsari na yanke hannu na abu ne dai ta'azir, yayi wani hukunci da zai ga cewa an kaddamar da abu na sauransu. To amma nan Buba sai je kotu ya kirari cewa lalle shi barawo ne, ya yi sata, ya yi amsa wannan lahin nashi. To da aka zo ya amsa, aka ba shi dama, dokar ta ba dama cikin kwana 30 ka yi ka daga ƙara kana so. Akwai shari'a court 1, akwai 2, I mean shari'a 2 1, akwai shari'a court of appeal, har Supreme Court kana zuwa. Don yanzu wani mutane ba sani ba, tun wadda aka yi tsarin mulkin Najeriya na farko, akwai alƙalan shari'a musulunci a Supreme Court, wanda in an kai ƙarar shari'a musulunci su ne za su zauna su ce wannan abu ya dace da shari'a ko bai dace ba. To shine muka dibi wannan dama, muka ce ya kamata a kai har Supreme Court. Aka ba shi kwana 30 ya yi appeal, bai yi ba. Ni kuma da ya zo lokaci cika na da yake ba mu yi tsammanin za a samu a isa ta yanke hannu lokaci na ba, ba mu shirya ya za a yanke hannu ba. Da aka ce ma an yanke hukunci, lokaci ya cika, na rasa ya zan yi. Ba dai lokacin za mu aika Saudiya mu gaya ake yi. An ce mana takobi ake sa a yanke. To mun kuma ko sai takobi bale mu sai da za a yanke ba. Sai ni kira wani marigayi kwamishina na shari'a lokacin, shine likitan gwamna da ake a Government House. Daga baya na mai da shi kwamishinan lahiya. To sai ni kira shi, na ce mai, "Dr. Buzu, ya za a yi a yanke hannun barawo, lokaci ya yi?" Sai ya ce mani, "A ranka da an kai accident, mutum hannun shi lalace ko ƙasa ƙaha ƙata mu akan kai mutum asibiti a cire." Na ce, "Kana iya cire mashi hannunsa?" Ya ce yana yawa. Na ɗauko ɓarawon nan daga gidan yari, na za a kai shi asibiti can Mahora. Dama Mahora aka yi shari'a can aka shi. Dr. Buzu ya je General Hospital, ba wanda ya sani, duk shiri muka mun shirya da tsaro da komai. Aka je aka yi mashi allura, aka yanke hannun shi, sannan aka ɗafa shi a gadonsa, aka ɗauko ga talabijin da kowa, aka nuna cewa gashi an kaddamar da shari'a da aka kaddamar, ɓarawon na farko an yanke mashi hannu. Mutane nan, Amnesty International ta taso, gwamnatocin waje aka taso, na cikin gida 'yan human right suka taso, Yarima ya abinda suka, wani ya kira na jarida caption haka, babbar jarida ta kudu, wai "The Butcher of Zamfara has done it."
To waɗannan jawabai na mai girma Yariman Bakura jawabai ne da aka rubuta su da tawadar zinare, kuma gaɓuɓuwa ne da ya kamata ma a ce an ɗauki gaba-gaba an yi magana a kai. Sai dai saboda tsayin hirar ba zan ce komai ba, domin kun fahimci jawaban da sai dai akwai wasu abubuwa da ya kamata a ɗan ƙara haske akan su, amma babu lokacin da za a yi saboda bidiyon ya yi tsayi sosai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya dacar da mu, ya kawo mana ƙarshen dukkan wani azzalimi wanda yake so ya ciyar da addinin mu baya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.